Wato duk abin da ya faru a ƙasar nan da miyagun malamai ake kashe ƙasar. Ƙwarai kuwa. Yaushe rabon ku guji malami yanzu yana karanta cewa inna Allaha ta'ala tayyiban la yaqbalu illa tayyiban. Yaushe kuji yana ce muku Allah ta'ala baya, Allah ta'ala mai tsarki ne, baya kuma karɓan aiki sai mai tsarki. Saboda an bashi kuɗi. Suna nan sai ɗaiɗaikun malamai waɗanda su ne malaman. Al'ulama warasatul anbiya, amma yawancin malamanmu na Najeriya sun zama al'ulama warasatul kuɗaɗe ko warasatul aljihu. Gaskiya ɗaya ce. Na ga almajiransu ma sun fito suna magana, wai to kai ya za a yi a ce wane yana saya maka mota, ya saya maka gida, ya saya maka kaza, ka ce baka tare da shi? Ai dole ka bi bayansa, ai dole ka bi bayansa ai. Eh, tunda yana baka kenan sai ka ƙi gaya mai gaskiya. Ka sani Fir'auna da sa hannun Hama ne ya zama halakakke. Da sa hannun na kusa da shi. Saboda me? Fir'auna yana kyautata mai, dukiyar ce yana bashi, abincin ne yana bashi, ko ma me yana bashi. In yayi abin da ba daidai ba baya iya gaya mishi, sai dai ƙara tunzura shi. Ka fahimta? To haka rayuwa take tafiya. Amma da Allah ya tashi halakarwa, har da wa aka halakar gaba ɗaya? Ina har da Hamana aka tafi, to na rantse wa Rabbul Qaban, Allah ya tashi zilzala, ya tashi jarrabawa da rididdige mutanen da suka wulaƙanta ƙasar nan, mutanen da suke ci da kuma talakawa, wallahi sun matallahi har da miyagun malamai. Yanzu ka ce ana biya musu kujeran hajji, nauyin makaranta yana kan shugabanka, lafiyanku yana kan shugabanninka, tsaron lafiyanku yana kan shugabanninka. Ga sunan abubuwa, karatu, neman lafiya, ilimi, wa duk ga sunan. Sai ba a ba waɗancan ba, sai aka ɗebi kuɗaɗen kai aka biya maka haji. Wallahi ko ubanka waye ka san cewa ka shiga uku. Wallahi ka san cewa ka shiga uku. Baka iya mishi wa'azin wane ka gyara wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza akwai matsala ba, haƙƙin talakawa ne, su suka zaɓe ka, amma an baka ka iya dannewa, wai an biya maka haji. Na rantse da Allah, duk in aka ɗebi kuɗin talaka aka biya muku haji, wallahi kun yi a banza. In gaya muku kuji, akwai malaman da guminsu suke ci, dukiyar suke ɗiba suna amfani da shi, dukiyar suke ɗauka suna tafiya Saudi da shi. Ire-iren su Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, Allah Ubangiji ya maka rahama ba dan ka mutu ba. Su Dr. Idris Abdulaziz, Allah Ubangiji ya maka rahama, shi kan ya bar doron duniya. Ga sunan kasuwanci suke yi, amma kai ka zauna kana wani abin ka wani ɓangare, amma an ɗauko kuɗi an baka, wai kai ka je Saudiya. To me yasa ma addu'ar su ma in sun je ba ta karɓuwa? Eh, saboda abin da aka ba su ba haƙƙin su ba ne. Wallahi ba haƙƙin su ba ne, ba haƙƙin su ba ne. Ku ji tsoron Allah, za ku je gaban Allah, za mu je gaban Allah gaba ɗayan mu. Wallahi abin da muka aiwatar shi za mu je mu tarar. Ba za ka shuka masara wallahi ka je ka girbi shinkafa ba, a'a. Ba za ka shuka shinkafa ka je ka girbi masara ba. Wallahi ita masaran da ka shuka ita za ka girba, shinkafar da ka shuka ita za ka girba. To ko gawayi ka binne, wallahi shi za ka je ka toni. Za a je gaban Allah da mu da ku gaba ɗaya. Inda a ce yau manyan malaman da suka kafa Najeriya Ahlus Sunna da ma wasu daban ɗin ta wannan hanyar suka bi, na rantse da girman Allah da yanzu bata zo ba zo iwar haka ba. Ku gama ci, za ku je ku haɗu da Allah naira bayan naira. Kuɗin da aka ba biya ku kuka tafi hajjin, wallahi za ku yi ma Allah bayani. Ta ina ne? Saboda me aka ba ku kuɗin? Wani aiki kuka yi? Me yasa aka ba ku? Ku kaɗai ne a ƙasar? Eh, a'a, za ku amsawa Allah subhanahu wataala wannan amsa, miyagun malamai, insha Allah.